Salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Yana cikin hanyar 'yan Ikhwan tun zamanin Hassan al-Banna ya ba da shawara ga mabiyansa cewa su yi amfani da sunaye daban-daban saboda manufar farautar mutane, amma dai manufar ta zama ɗaya. Da aka Ikhwan kuka ce Muslim Brothers shine suna na asali wanda ƙungiya ce khairiyya a matakin farko wadda Ahmad As-Sukari ya samar. Daga baya Hassan al-Banna ya masa juyin mulki, ya zo da baƙin abubuwa bayan saɓanin da ya faru tsakaninsa da As-Sukari. To shine ta faɗaɗa tunanin wannan ƙungiya. Daga cikin tunanin ƙungiyar na samun yaɗuwarta shine ya ba mabiyansa umarni cewa a sa sunaye daban-daban. Shi yasa a ko'ina suna da nasu suna da suke amfani da shi. Kaga nan baya-baya akwai ta ƙungiyar da aka ce ma Almuntada a nan Najeriya. Ƙarshe suka ga ana farautar 'yan ta'adda, kuma gwamnati ta rufe ofis ɗin nasu da ke Kano, sai suka samar da wani suna a jihohi daban-daban. Suna da cibiya a Kaduna, suna da cibiya a Abuja, kuma a Kano ma suna nan, amma da wani suna daban. To da haka 'yan umma wani reshe ne na ƙungiyar 'yan Ikhwan. Domin cikin tunanin 'yan Ikhwan akwai nuna cewa su ne al'umma musulma da manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam ya yi umarni da alizimce su a cikin hadisin Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu. To da haka sunayen suna nan daban-daban da 'yan Ikhwan suke amfani da su, amma manufar ɗaya ce. Kamar yadda a cikin ƙungiyar akwai 'yan ta'adda, ayyukansu ta'addanci, suna karɓar horo na soja su dinga ayyukan ta'addanci. A gefe ɗaya akwai kuma waɗanda ɓangaren ilimi da karantarwa da da'awa suke. To idan wancan gwamnati ta ci ƙarfinsu, ta yaƙe su, ta kar su, ko ta kama su ta kukulle su, to sai waɗanda masu karantawa da da'awa su ɗore da tafiyar. In kuma kowane ɓangare ya ci nasara, to nasarar da'awar ce gaba ɗai. Da haka dai duk wani suna da zaka ji, to dama Hassan al-Banna ne ya ɗora su a kai, cewa su yi amfani da sunaye daban-daban. Duk da su 'yan umma ba kowa suke bari ya shiga cikinsu ba. Na farko suna zaɓen masu ɗauke da laƙubba, laƙabin dokta, laƙabin profesa, irin waɗannan masu waɗannan laƙubba na ilimi, ko laƙubban da ake kira laƙubban ilimi. Domin ƙarya ne, ba ilimin ba ne. Ba duk wanda a dokta yake mai ilimi ba, ba kuma duk wanda a profesa yake mai ilimi ba. Amma su a wajensu sun ɗauki waɗannan masu ilimi ne. Da aka tafi za ka ga irin su Dr. Bugaje, irin su Dr. Abdulkarim Zaria, shi Bugaje ɗan Katsina ne, wanda ya mai ba mataimakin shugaban ƙasa shawara. Irin su na garinmu, abokinmu, ga sunan da sauransu. To ire-iren su ake irin wannan tafiyar da su. Ansa tambaye ka dai, sunaye ne masu manufa ɗaya a manufa, amma a sunaye suna da bambanci. Da aka wannan suna da kafaɗa guda biyu, ɗaya ne daga cikin sunayen Da suke amfani da su. Wallahu a'lam.